Laila, wai har kin fito zaki tafi gurin aiki?
Ina kwana.
Lafiya lau.
Eh, zan tafi, ka manta har ƙarfe 7:30 fa yayi.
To magana yake zaki tafi gurin aiki, ya labarin girki? Ban fa ci abinci ba, kin san ban karya ba.
Kai honey, daɗina da kai baka wasa da ciki. Na zuba maka shayi a flask.
Wai yau ma iya shayi zan sha a gidan nan kenan?
Akwai ruwa a kettle tafasasshe ne ma, ba sai ka sake jonawa ba. Akwai 'yar taliyan nan ko ta yaran nan ka tafasa shi ka ci. Ba wani ɓata lokaci yake yi ba wurin dafawa.
Kar fa ki manta, shi fa shayi fa iya warware hanji kawai yake dan a zuba girki. Kuma na warware hanji ban samu abin zuba ba, ai sai a samu matsala.
Wayyo Allah, haba honey. Ka yi min alfarman nan da ka saba yi min da Allah. Ka yi haƙuri, ka ga lokaci ya ƙure har ƙarfe 7:30. Ka yi haƙurin in tafi? To sai na dawo.
Kuma tafiyar ki kai. Wannan wace irin masifa ce? Kin tambaye ni ban baki ansa ba kuma kin juya kin tafiye ki. Magana ta gaskiya, ni fa aikin nan ya ishe ni. Da safe idan zaki fita, ba zan samu kulawar ki ba. Idan kuma kin dawo kin gaji, wai ni yaushe zan huta kenan? In zauna in kwana da yunwa, ciwo ya kama ni ba ta da asara. Zan yi. Kawai in je in dafa kawai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Malama Laila, Malama Laila, sannu da zuwa.
Ina kwana?
Ina gajiya? Madalla. Ah, ban ga girma hoki ba ne ai shine nace bari in buga waya in ji kin shigo kuwa?
Eh, na shigo tun ɗazu ina aiki, ina ofis.
Eh, madalla. Ai haka ake so. Haka ake so mutum mai himma a gurin aiki. Gaskiya kina burge ni da wannan abu da kike yi. Eh, ai ana ƙoƙari sosai. Kin ga ya kamata lallai idan mutum yana ba da himma a ce ana yaba masa. To shi yasa nake yaba miki a bisa wannan abu da kike yi. Eh, an yi ƙoƙari sosai da sosai.
Sa, zan iya komawa in ci gaba da aiki?
Na'am? Eh, a iya komawa. Eh, ba damuwa.
Sai an jima.
To sai an jima. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum.
Ya na ganki haka ba komai a hannunki kin shigo sangalgal.
Kai, daɗina da kai baka wasa fannin ciki, to ta kusa tsotsewa.
Ta kusa tsotsewa. To ai ba ta tsotse ba dai ai ko?
Kai, to me ya rage? Miya dama na gama na sauke, saura kaɗan ne. Yanzu za ka ci abinci.
Ta kusa tsotsewa fa ba fa yana nufin ta tsotse ba. Ina jin yunwa. Magana ta gaskiya. Laila, ni fa ina da damuwa. Ina son mu yi wata magana da ke muhimmiya. Ina so in tambaye ki. Shin wai da wannan aikin da kike zuwa da aikin cikin gidan nan wanne ne fi miki muhimmanci a ranki?
Ka ji ni da wani tambaya kuma. Tsakani da Allah, ya za a yi ka haɗa aikin da zan je ni in yi ne a biya ni da kuma aikin gida da ta zame min dole?
To kina yin aikin ne? Kina yi? Yaushe rabon da a gidan nan na ɗanɗana ɗanɗanon girkin ki a cikin gidan nan ko wata shara ko wani abu yanda ya kamata.
To, kai dai ka san yadda aikina yake, 12 hours aikin kamfani.
Ina da buƙatar ki 24 hours service a cikin gidan nan, amma how many hours nake samu da ke a cikin gidan nan?
To, yanzu dai ka yi haƙuri, abinci ne in na samu lokaci ina girkawa.
Ki 12 hours a office. In kika dawo gida bacci how many hours? Wajen 8 hours naki na bacci ko 6. Ni kuma nawa nake samu? Sauran kuma suna kan hanya kin tafi gurin aiki.
Yanzu abin da za a yi wani ka gane ina son mu yi wata shawara da kai. Na samo mana solution. Wani? Juyo mana ka kalle ni mu yi magana. Akwai sista na Latifa wadda muke uwa ɗaya da ita. Ka ga dama ba uwa ce da mu ba, mahaifiyar mu ta rasu, suna tare da mahaifinsu. Shi ma gashi Allah ya mishi rasuwa.
Allah ji kansu.
Kuma tunanin da nake ta yi ma yanzu an yi sadakan 40. Ƙarshe dai ita mace ce za a ce za ta tafi wani wurin ta zauna. Da ta je wani wurin ta zauna, kawai ka ga gara mu ɗauko ta mu kawo ta gida ta zauna tare da mu. Ka gani ma hankalina zai zama a kwance tana tare da ni. Kuma ni da kai za mu samu sauƙi gurin 'yan aikace-aikace, za ta wanke toilet, ta yi girki, ta yi 'yan goge-goge, ta taya ni kula da kai. Ka gani ma at least hankalina zai kwanta. Baka gamsu da magana ta ba ne ka ɗauke kai?
Duba min girkin nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Malama Laila.
Na kawo.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu ya aiki.
Alhamdulillah. A yau kin ga aikin kyauta. Ai haka ake so. In kika fito aiki ki riƙa leƙowa muna gaisawa. Dan in san kin zo gwagwa. Eh, haka ya kamata.
Sa.
Na'am.
Na ga an kafa sunan wadda za su tafi semina Lagos.
Eh.
To kuma na rubuto ƙorafi. Ko dai bai iso teburinka ba ne sai.
A'a, ƙorafi ya iso. Amma dai ni ne na ga cewa yana da kyau a mu samu lokaci don in ganar da ke roman demokaradiyyar da yake cikin wani abu.
To ai kamar yadda ka sani dai ka san ina aure. Sannan kuma mai gidana ba zai bar ni in tafi seminan nan ba. Kuma ni ma gaskiya ba ni da interest.
To shi wannan mai gidan naki ya yake haka? Na ga cewar abu ne wanda mutane da yawa ma suke nema. Ke kuma na sa sunanki don in yi miki bajinta.
Sa, inda hali a taimaka a cire sunana.
To shi kenan za a cire.
Na gode.
Komai in zan yi soyayyar ki ta ce hakan gaba. Ina duba ke ɗaya ce wacce nake so ba fargaba. Babu yaudara, babu cin mutunci, ke na zan jira, diya mai karamci. Kaddara ta zamto min abin da ban yi zata ba. Gashi na faɗa haɗari tarkon da ba zan fice ba.
Wai ya na ji gidan yau tsit ne kamar ba kuwa, ko dai an yi abin da aka saba ne?
Ta jiya ta jiya dai, wai zabiya ta manta waƙa. Ka gani nan wannan abin shine ke matuƙar damuna.
To ai sai dai ka haƙuri. Ka san wa ka aura. To kuma me naka na wani damun kanka? Haƙuri kawai za ka yi.
To amma abin takaicin shine yarinyar nan kullum da safe sai ta riga na fita ta buga uban sammako ta bar gidan nan. Haka zalika ni zan da gida ƙarfe 5 amma ita fa sai ta kai ƙarfe 7 bata da gida ba. Ta yaya zan samu nutsuwa?
To ai tunda dai a misali ai kana ragewa. Kuma aikin nan take ai kaga ana taimaka, to me kuma damun kanka? Ai kaga kai haƙuri kawai. Amma dai da damun kanka a wannan abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya gidan nan naku akwai nisa wai. Ina gaji.
A ayo dama ai kowa sai rariya san za ta zub da ruwa, dama kin san da nisan ai. Ke kuma ga ki rubutu ko ba a san wahala.
Eh san ma da mutum zai samu ya ɗan sha ya samu sauƙi. In na ga kun cire.
Queen Latifa ba kuma mu lallaba ki zami a ciki ai akwai AC nan ba sai mun saka ba, muna shan iska daga Allah.
To shi kenan.
Gwara ki shiga ki dan watsa ruwa ki dan samu ki nutsu ki huta tukunna, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Kai. Yaya? Na fa ganka.
Kai ma ka sani ai.
To kanwata ce dai.
Daidai kenan.
A to kanwar Laila ce.
Haɗuwa ta zo daidai da zama.
Wannan sai ka sa ta je ta kware da abinci take ci. Gaji ga zariyar mutane ta riƙa tuntuɓe.
Ai an gama kawai ai. Yanzu ne ma zan saki linzami na ta gudu.
Sai na ci abinci zan fito gaskiya. A'a, ai ba wani matsala ba ne. Ina kammalawa kawai sai na fito. Ni ka san da matsala ta gaskiya ban san cin abincin restaurant. Shi yasa na fi son na fara cin abinci a gidana in yi so alabashi sai na fito. Da na fito kawai ka ga da abin da yake gabana shi zan yi. Na huce gurin kawai in Allah ya yarda.
Wata dama ƙasa ka sauko? Na je ina ta cikiyarka a sama ashe dai ka sauko ƙasa.
Yaushe kika dawo?
Excuse na karɓa na minti 30. Saboda in zo da kaina in nuna wa Latifa yanayin yadda za ta yi handling abubuwa a gidan. In na ce zan gaya mata a waya ba za ta fahimce ni kamar ina nan ba.
To yayi kyau. Yanzu dai ya labarin girkin kenan, an ɗora ko kuwa ya dahu ko kuma ake ciki? Ke tunda ke zaki girkin ke kamata in tambaya. Ya dahu ko kuwa?
An ɗaura ya kusa nuna.
To, ga Latifa nan. Na gwada mata duk yadda za ta yi abu, kai dai dama ƙorafinka kullum shine magana ta ciki. Duk na ja kunnenta na gaya mata duk abubuwan da za ta yi, za ta kula da kai fiye da yadda ya kamata. Wannan 'yan ƙorafe-ƙorafen duk yanzu babu su.
To, ni kin san ma meye ne yaya abin da yake tsorata ni? Kar in je in zubo masa abincin nan. Ya yi cokali guda ya watsar ya ce abinci bai masa daɗi ba. Kin ga ina kanta.
A, ka ji ki. Shi an gaya miki wani sanin test ɗin abinci yayi? Shi fa kawai harka ta tauna ne, ya je ya tauna cikinsa ta ɗauka, kina wani damun kanki da wani test ɗin abinci.
Kina nufin ban da ɗanɗano kenan ni? Ban ma san daɗin girki ba kenan, sai ka ce wani tunkiya ko akuya.
Wani ni ba haka nake nufi ba. Sai dai akwai ƙorafi. Ba haka nake nufi ba. To, ka san dai minti 30 na nema, yanzu na ma kusa cinye time ɗin. Ke dai kawai Latifa, abin da na gaya miki ki kula min da shi sosai, da duk abin da ya shafi gidan nan. Duk abin da ya shafi ƙorafi ƙorafi da Allah ki kawar min da shi.
Na ji, insha Allah ba za ki samu wani ƙorafi ba. Duk wani abin da ya shafi ƙorafi zan tabbatar na yi miki maganinsa insha Allah.
Yawwa ƙanwata, na
Zan kula da shi yadda ya kamata.
To shi ke.
Alhamdulillah.
To, dama na zauna ne in ji comment ɗinka, domin wannan shine na farko da na fara yi maka girki a cikin gidan nan.
To ai an ce wai labarin zuciya tambayi fuska. Rabon da in ci abinci in suɗa hannu ko in lashe cokali har na manta sai yau. Kin ga hakan yana nufin cewa rabon da in ci wani daddaɗan girki a rayuwata gaskiya na manta sai yau.
A'a, wannan ai kamar cin fuska ne a wurina. Saboda ya za a yi a ce tsawon shekaru kuna zaune da yayata kuma ka ce yaushe rabonka da cin girki mai daɗi kamar wannan?
Fita batun yayan nan taki, ni kaɗai na damu da ita, ita fa ba damuwarta ba ce. Bari na gaya miki wani abu. Kin ga yanzu yanda kika zo gidan nan kika fara girkin nan aka tabbatar da cewa ke ƙwararriya ce akan harkar girki. To na san yanzu ɗan tashin da take ma da saba ce da ni, na dafa maka shayi ka je ka sha, to na san yanzu shi ma shikenan ba za a sake ba. Tun daga kin zo.
Sai ku faɗa min ku kuka ɗauko.
Ni ban ce ba. Na isa. Haba ƙanwata. Ya zan ce na ɗauko kuku. Kin dai zo ki taimaka mana, ke da kika zo ki ɗan bani kiwo, maimakon a bayan mu baki kiwo sai a ce kin kiwo tashi, kaga yadda ta kiwo tashi ya bulbul ya zama bijimi, eh.
A a a, to ai yi wa kai ne ai.
Ga ki hannu da zaki haka.
Gashi kuma ɗan ƙarami hannun.
Shi ne na ga ɗan ƙanƙani kuma kin ke ce ƙaramar su ke ce babbar su.
Amma da ƴar ƙaramar su babbar su kenan.
Haka kurin so nake yi, bari in gaya miki wani abu. Yanda na gane Allah yake da zazzaƙan hannun nan.
Gashi ɗan ƙarami kuwa.
Hannu ɗan kucil sai babban aiki. Kin ga ke ce ƙaramar su ke ce babbar su.
Gaskiya ƴar ƙaramar su babbar su kuma bai ja musu masifa ko?
Wannan haka yake. Queen Latifa ba?
Masha Allah.
Ai duk ran da kika tashi aure sai na gaya mijin da zai aure kin ce to kai wannan ƙanwar tawa ta daban ce. Yau ita sadakinta har da ƙari saboda hannunta akwai zaƙi. Ga ta kyakkyawa san kowa.
Masha Allah.
Ai yanzu tukuici ma zai riƙa miki.
Dan Allah.
Ƙwarai kuwa. Haka kurin. Ai yanzu zan sa hula ta in fice. Saboda da hula ita ki zama saboda ji ne kunnuwa na suna haka suna daddaga ta. Na gode Latifa.
Masha Allah.
Na gode ƙwarai. Ai, dai santi ne yanzu ka fara. Allah ko, ai magana ta gaskiya. Ban taɓa sanin yarinyar nan ta yi masifar iya girki ba ma irin wannan lokaci.
Kai, gaskiya magana ka haka take. To yanzu ni abin da nake so shine me asalin alaƙar ta da ita mai ɗakin ka?
Yadda dai na gaya maka, ƙanwar Lela ce. Uwarsu ɗaya, Uba ne kowa da nasa.
Hai.
Ah, ai abun ba nan take ba. Ai idan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shi fa zaƙin hannu wani al'amari ne na daban. Ita Latifa Allah ba ta zaƙin hannu, miya ko tare suka ɗora ita da wani. To fa in ka ci girkin yarinyar nan sai ka ji da bambanci. Kai fara da mai in yarinyar nan ta yi sai ka ji ta daban. Ai ni yanzu matsalar girki ta kautun da yarinyar nan ta zo gidan nan kuma.
Hankali. A na yarda da maganar ka. To amma ka san me nake so da kai? Ni ba yanzu na wuri. Dan haka yanzu ni da kai zan yi kamun gaba. Kai ne zaka wuce min gaba. Dan yarinyar nan santa nake kuma auren ta zan yi.
A'a Ibrahim, ba fa za ka bani kunya ba. Na fa san hali.
Kamar ya?
Ah, yau nawa akai? Nawa ka sa muka je muka baza babbar riga muka je maka maganganu har yau baka samu wadda ta maka ba, gashi nan kayan yanzu baka aure ba, sai in yadda a kuma zuwa a cikin gidana?
A da Allah ka manta da wannan zancen, wancan fa daban, wancan bula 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 ka manta da wannan. Kawai wannan na gani ina so, wannan fa zaɓa ne da gaske nake gaya ma ba. Yarinyar nan ta yi min yadda nake son mata aure.
To zan auna ka askeli, magana ta gaskiya sai ka ci jarabawa ta, dan ba zai yi ba wannan Latifan ba zan bari ta tafi a banza ba tsakani da Allah, sai na tabbatar da cewa inda na kai ta ba mushkila. Qualities ɗin da yarinyar nan ta hada ba zan yadda in kai ta inda za ta ci wahala ba a ce kuma ni ne sila.
A baka da matsala in dai sikeli ne ka auna ni, ni zan baka mamaki wallahi. In dai akan wannan yarinyar ne ka auna ni. To ni bari mu ci.
Da shi ke ba zan yi dan wani mitin ba da Allah ya jagora.
To na gode.
Bari kuma ciki. Babu laifi. Kai, ai Latifa ƙarshe ce, in dai girki ne ai ni gaba ba.
Kyautatawa tana cikin farin ciki, munanawa tana cikin baƙin ciki. Ita zuciya tana son mai kyautata mata, kuma zuciya tana gudun mai munana mata. Ɗabi'a ta zuciya, ɗabi'a ta zuciya, komai da lokacinsa, komai da wa'adinsa. Allah ka ba mu sa'ar rayuwa a duniya, ka ba mu masu tausayi namu da gaskiya.
To ai an ce wai labarin zuciya tambayi fuska. Rabon da in ci abinci in suɗa hannu ko in lashe cokali har na manta sai yau. Kin ga hakan yana nufin cewa rabon da in ci wani daddaɗan girki a rayuwata gaskiya na manta sai yau.
A'a, wannan ai kamar cin fuska ne a wurina. Saboda ya za a yi a ce tsawon shekaru kuna zaune da yayata kuma ka ce yaushe rabonka da cin girki mai daɗi kamar wannan.
Fita batun yayan nan taki, ni kaɗai na damu da ita, ita fa ba damuwar ta bace. Bari na gaya miki wani abu. Kin ga yanzu yanda kika zo gidan nan kika fara girkin nan aka tabbatar da cewa ke ƙwararriya ce akan harkar girki. To na san yanzu ɗan tashin da take ma da saba ce da ni na dafa maka shayi ka je ka sha, to na san yanzu shi ma shikenan ba za a sake ba. Tun daga kin zo.
Sai ku faɗa min ku kuka ɗauko.
Ni ban ce ba. Na isa. Haba ƙanwata. Ya zance na ɗauko kuku. Kin dai zo ki taimaka mana, ke da kika zo ki dan bani kiwo, maimakon a bayan mu baki kiwo sai a ce kin kiwo tashi, kaga yanda ta kiwo tashi ya bulbul ya zama bijimi, eh.
A a a, to ai yi wa kai ne ai.
Queen Latifa ba ku mu lallaba ki zami a ciki ai akwai AC nan ba sai mun saka ba, muna shan iska daga Allah.
To shi kenan.
Gwara ki shiga ki dan watsa ruwa ki dan samu ki nutsu ki huta tukunna, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kai kuma wannan zai gaya min da safen nan.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Laila, an fito? Zo, ina son gani.
Eh, na fito, ina ofis.
To ki zo ofis, ina son gani.
To. Kai. Wannan mutumin ya biya addabe ni. Ina ƙarasa aiki da aka bani jiya ban kammala ba, zo ofis, zo ofis, haba.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi, subhanallahi, lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Haba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ke jijjibge makwacinka? Ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na alfarma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah. You're talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain, for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
Billahi samiul alim min ash-shaytanir rajim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Ihwatul iman, uballighi tahiyyati ilaykum tahiyatul islam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisinsa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lan yanzila da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Darul Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wa'inda in Allah ya za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin wa'innan magungunan da suka zo muku da shi. Ina mai fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Darul Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin wa'annan ciwuka ya zo cibiyar Darul Shafa, dan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damunka abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya bamu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa. Musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, zaka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, zaka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban zaka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko ƙuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin ƙashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon ƙoda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Hakanan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwon. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata.
Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gabanka ya ƙanƙance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes. Wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah yadda da ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal, kafin ka ƙarasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kwabo. Kin cika riga mai zama babban
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zabi. To ku nemi kayan Biz Classics.